Wallahu yuhibbu sabirina, Allah ya ce yana son mutane masu haƙuri. Da wannan siga na wallahu yuhibbu sabirina, wannan ne kaɗai a Ƙur'ani. Kuma mu yi ƙoƙarin duk inda Allah ya kira siffar waɗanda yake so, to mu yi ƙoƙarin shiga ciki, don waɗanda Allah ta'ala yake so su ne suke yin nasara a duniya da lahira, ba waɗanda Allah baya so ba. Kuma alamar Allah yana son mutum a duniya a yanzu, ya ake ganewa? Ya ake gane alamar wanda Allah yake so, wanda ake ƙauna? Shine sai Allah ya sanya talakawa su so shi. In kaga talaka na son mutum, alamar Allah yana ƙaunarsa ne. Ba mu misali.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wannan Suratu Maryam, aya ta 96, Allah ya ce wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, mai rahama zai sanya ƙaunarsu a zukatan mutane. Fiyayyen halitta ya ce idan Allah ya so mutum, sai ya kira Jibril ya ce, "Ina son wane, ka so shi." In Jibril ya so shi, sai ya ɗauko son sai ya sanya a zukatan bayan Allah, kamar yadda hadisi yake Sahihu Muslim, hadisi na 640. So ana gane alamar son mutum, ga talakawa na son mutum don Allah, don Allah, to alamar Allah yana son sa ne. Allah ya samu a cikin bayin da yake so, yake ƙauna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.